Kwari.
Atamfofi nake so. Ni yar sari ce.
Wa ka haɗo mun da wancan leshin da wancan duka tarkato su ka haɗo.
Ke ba ni wayata.
Ke ba ya mutum yana neman hakkinsa kuma za ki zo ki dinga abin da
Jefar waye ba ɗaukar mushi waya ta yi ba.
Bakin ku ɗaya. Za ki ce wani in saka mata jaka?
Ni ma za ka ɗaura min satan ne saboda na tona asirin sakarci irin naka?
Ke ni kike cewa sakarai?
Idan ka sake kamare ne sai na je na nemi gidanku na tsinka ma uwar kamare.
Ƙofar Wambai.
Maza kura ta fito, damusa ta fito.
To Allah ya ba kura sa'a.
Damusa kuma ta danne ta ta kwata da ƙarfi ba?
Mutum Movies.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? Jakata ce kuma kuɗi ne a ciki.
500.
450,000. Sai kuma wayoyina da za su kai kimanin 70,000 a ciki.
Barauniya.
Me yasa kika zaɓi sata akan kowace sana'a?
Ba ni na zaɓi sata ba, sata ce ta zaɓe ni.
Dakata ɓarauniya. Ina waya ta da kika ɗauka?
Sai kina dama ɗora min sata da kika yi a rayuwarki.
Sata uban kowa ma yana yi, gwamnati ma tana yi.
Dan kin ja mana rabon mu? Har ta mutu ba za ta yi satan da iyayenku suka yi ba.
Gidan biki.
Ai ku an sace min wayata.
Ni fa ba a haka da ni. Don haka a rufe mun ƙofar nan ko ce ta miƙo jakarta kawai a cajin.
Ga wayata nan.
Nadiya, gaskiya kina kunyata mu. Duk inda muka je sai kin yi sata?
Ban kaɗa fulan nan ki duba min sarƙa ta tukunna.
Ba babu sarƙa.
Babu.
Wallahi an ta Khadija, na rantse da girman Allah. Wallahi ban ɗauka miki ba, wallahi Allah.
Barauniya.
Samira ta kasance mayaudariya ce ƙarshe, hakan ya sa ta ji hankali na har wata rana na fara kusantar ta.
Mazinaci ka zama, Jafar?
Da baki aikata abin da kika aikata ba, duk ba zan shiga wannan halin ba. A halin da ake ciki yanzu, ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar ciki.
Wallahi tallahi sai na yi maganin sa, sai na nuna mata nawa iskancin ba kalan nata ba.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Jafar nawa ne, mallaki na ne.
Wallahi. Na shiga uku, Jafar ya cuce ni jama'a, Jafar ya cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon Gidan Kitso.
Dan girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ni.
Manya-manyan karuwai.
Haba Safana, ba ki da hankali ne?
Rufa min baki da Allah. Duk karuwancin ki ba kalan wanda ban sani ba.
Kai, tar da halinki, tar da halinki.
Ke kuma asuwa tsohuwar munafuka, wato an saba baki kuncen zani kina ɗaurawa ko?
Ki haƙuri.
Kika mare ni?
Sabon Gidan Kitso. Darajar ƙwarya ragaya kuma ashe ba a sake wato suna, sannan ba a nutso cikin masaki tunda ba a zaci farin goro zai yi tsutsa ba. Sabon Gidan Kitso.
Ai tun da har kika jogana mun bala'i, to matuƙar ina raye kin dinga ganin tashin hankali kenan.
Mun zo ne har cikin gidan ku miki dan iskan duka.
Ni na fi ƙarfin ku, wallahi ba a gida ba ko da a waje.
Ku biyo shirin Sabon Gidan Kitso bisa shiryawar Muktar Yango, tsarin labari Fauziya D. Suleiman, ɗaukar nauyi ABH Baba, ba da umarni Malam Aminu Saira. Sabon Gidan Kitso.
Jabir Jabir, barka da zuwa lahirarka.
Ka yi kuskure da a lissafinka baka lissafa da ni ba. Ni defender ne wanda ba za ka iya bani kafa ba.
Ni fa har yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Za ka fahimta ne.
Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su. Bayan na kammala kuma, kowane wuri na waiga a cikin gidan na hanya ce ta fita a wurina.
Me kuke jira da shi? This is my house, wannan fada ta ce.
Akwai matsala.
Ba kai kaɗai kake neman wannan information ɗin ba. Zan yi iya bakin ƙoƙari na.
So nake kai abin da ya fi bakin ƙoƙarinka. Lokaci shine matsalata. Sunana Jabir. Na yarda da kaina a ɓangaren damfara.
Baras ko?
Lalle kana da sana'a.
A ci gaba da bibiyar shi.
Na ladabtar da gawurtattun 'yan ta'adda. Kai ƙaramin alhaki ne.
Nasarata ta samo asali ne ta ɗaukata da ake yi ɗan ƙaramin alhaki.
Ina amfanin wata rana ɗanka ya tafi makaranta bai dawo ba, ko kuma gobara ta tashi a gidanka. Ka faɗaɗa masa a ciki ko kuma mu kuntata maka a waje. Ka sani dai sau ɗaya nake yin wannan.
Wallahi ko aljan ɗin ne kai, baka isa ka fita daga gidan nan ba. I will personally see to that.
Kamalu, ni hatsabibin mutum ne.
Allah ya raba mana mulkin nan gida biyu. Kai ne da gidan yari, ni ne da mulkin waje.
A da shi. Ka gaya wa Dauda cewa ƙasa ta rikici. Dole sai Buhari ya karɓa. Ta haka kowa ya je APC.
To ni ma ba zan taɓa gajiya ba har sai ya canza sana'a.
Ba ya kawai ka maida mu ba shirin mu ya lalace ba kuwa?
Shiri na baya taɓa lalacewa.
Da ya ce sai Buhari ya karɓi ƙasar nan, abin da yake nufi sai Sardauna ya zo daga Saudiya. Duk mu je mu yi APC, yana nufin mu yi maja, kowa ya dawo da hankalinsa kan aikin.
Daku yana nambar katin da zaka buga. 11.
Ka yi ƙoƙari da shigowarka duka ɗan lokaci ƙalilan.
Diamonds ɗin suna ina?
Sabuwar Gandu, layin mai unguwa. Uncompleted ne na siya na rufe shi, suna cikin silin.
Ina so ka tada zanga-zanga cikin gidan nan.
Yaushe kenan?
Yau, misalin ƙarfe 6.
That's the exact time. Za mu iya tafiya? Of course.
Virus kenan.
Salamu alaikum.
Sunana Tajuddin. Ni nake da haƙƙin mallakar wannan abin da ke gaban Diamonds.
Kuma daga ina haka?
Daga gidan yari zuwa Sabuwar Gandu, layin mai unguwa, sai kuma nan inda za mu karɓi dukiyar.
Inda ka fita nan muka fita. Don a ranar ne ma na rubuta resign.
Billahi allazi wa la ilaha illa huwa, wannan jabu ne. Ɗaya, biyu, uku. Ɗaya, biyu, uku.
Ke ce Malama Hafsa?
Allah gafarta malami ce.
To, yaya kuke da wannan mutumin?
Mahaifina ne, shi ya haife ni.
Ajaban. To Malama Hafsa, ke ce kika yi ƙararsa da kanki ko wani ne ya sa kike yi ƙararsa? Kotu tana son ta ji dalilin ƙararsa.
Na kawo ƙararsa ne saboda ina tunanin mahaifina ba zai ga annabi ba, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, sannan kuma ba zai iya haya siraɗi ba a lahira. Ni kuma burina mahaifina ya samu tsira ya kuma ga manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa! Hafsa! Hafsa, kake mutu Hafsa. Hafsa, ki tashi, la ilaha illallah. Hafsa, kake mutu Hafsa, ki taimaka min. Hafsa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har sai zuwa ranar 23 ga wannan watan da muke ciki. Sannan kuma kotu ta yi izinin a yi gaggawar ɗaukar Hafsa a kai ta asibiti domin kula da lafiyarta zuwa ranar da kotu za ta ci gaba da sauraron ƙarar.
Bala, Bala, Bala.
Menene? Menene?
Tsaya mana.
Menene Nafi'u?
Na ce ka tsaya. Ya kamata daga nan mu wuce gidana tare da kai domin na fahimci gidanka fa ba zaman lafiya. Mu je ka ci abinci ka huta. Ka gane?
Nafi'u. Nafi'u, ba na son ganin ka kusa da ni. Nafi'u, ganin ka kusa da ni zuciya ta ƙara tafarfasa take. Kaga Nafi'u, ka nisanta da ni. Na ce ka nisanta da ni, ka ji na gaya maka.
Bala. Bala.
Bala.
Na san ko ban faɗa ba, kin dafa min dukkanin irin abin da nake so.
Abba, ai abin da na yi yau ma baka san shi ba.
To. Yake bari zauna zauna. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ji.
Wato yau, wato akwai wani shiri da ake yi a talabijin na yadda ake koya girke-girke kala-kala. A nan ta samo wanda ta ce lallai shi za ta girka maka.
Au, au. Haka abin yake? To ni kuma a buga min bil in ji ko nawa ne sai in biya.
Abba, ai ni ka riga ka san me nake so.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni kawai san abin da kike so. Ubangiji Allah ya shi miki albarka.
Wato ni yanzu na lura Alhaji na zama hoto a gidan nan. Ba ni da ikon in shiga kicin in girka maka abinci na samun lada in dai yarinyar nan tana gida, sai dai in zuba ido in kallo.
Amsa kenan. Tafi kiyawa.
Awo, to ka ce a gurinka ta samu.
Ah, to ke yadda zaki abin da take yi?
Umma, ai riba biyu nake ci. Na farko ina hutace ki. Na biyu kuma ina dafa Abba na abinci. Ina samun tarin lada ne kafin kuma.
Wato kin zuƙe na nan. Za kuma ki je ki zuƙi na gidan miji, kin ga shi kenan ki dubi ni kuma ko ɗaya ko?
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
Babu laifi, ai in kin tafi na game masa.
Allahu akbar.
To, ai shi kenan.
Ya ta kaina. Hafsa ta farin ciki na. Allahu akbar.
Wallahi Alhaji, domin Alhaji na tun da nake a siyasa hankali na bai taɓa tashi ba kamar yadda na ga taron su a wannan karon. Ai Bala, kada ka sake wannan abu ya ɗaga maka hankali. Saboda akwai abin da na yi la'akari da shi, na fahimci cewa ƙarfin mutanen nan da namu kusan iri ɗaya ne. Ka fahimci haka?
Na sani Alhaji Nafi. Duk da dai na sani jam'iyyar mu ni ta tsayar, kuma mu muke da gwamnati a sama. Alhaji Nafi'u, hankali na ya tashi ganin irin dandazon mutanen da suka tara a taron su da ya gabata.
Kai Bala, ka daɗe kana siyasa shekara da shekaru. Kada ka yadda a dinga kallon ka kamar wani sabon ɗan siyasa. Duk abin nan da kake gani siyasa ta gaje shi, zai zo kuma ya wuce. Ba to, magana kenan.
Haka dai kake ta faɗa ko da lokaci.
Hakan ne ma.
Allah ya samu dace.
Amin.
Amma kar ka manta.
Na rasa me yake damun ka Bala. Duk kwanan nan hankalinka a tashi. Wannan zaɓen kamar mun ci ne ba. Wallahi kamar mun ci ne. Kuma babu shakka za ka tafi majalisar dattawa.
Wato Alhaji Nafi'u, tunda dai ka ƙi fahimta ta, bari in fito gundarin baƙi in maka bayani. Ina tabbatar maka wannan abin da zan gaya maka daga ni sai kai sai Allah muka san shi. Alhaji Nafi'u, a kan wannan takara na kashe kuɗin da ke hannuna, na ci bashi, kai ina tabbatar maka da cewar idan da za a tatsiye ni in biya bashin da na ci, to ko ƙaddara ta aka sayar ba za su biya bashin da ake bi na ba akan wannan takara. Wannan shine gaskiya alƙawari.
Bala, haka siyasa ta gada. Ko su 'yan takarar idan ka bi su ka san sirrinsu ka bi su ɗaiɗai za ka ga cewa abin da suka yi kenan. Kada ka damu. Duk lokacin da ka shiga majalisa shekara guda tak sai an dawo da abin da aka kashe in ma ba a samu abin da ya fi shi ba. Kar ka damu.
To, Ba ko. Yanzu menene tsare-tsare?
Yawwa, akwai waɗanda suka canja sheƙa, za a karɓe su ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Kuma ka san akwai manyan mutane a cikinsu waɗanda shigowarsu cikinmu zai amfane mu. Haka ne ko? Sai kuma waɗanda ka ce za a baiwa babura da keke napep. To ya kamata a waiwaye su a ba su, domin ƙuri'arsu na hannunsu, su da danginsu.
Alhaji Nafi'u, ana ga yaƙi kana ga kura. Ina gaya maka ba ni da kuɗi, ba ni da kuɗi. Kana magana za a sayo, za a bai wa'annan babura, za a bai wannan ke shekaru na zan yi.
Bala, saurare ni. Wannan abu da na lissafa ya zama wajibi a yi sa. Saboda babu wanda zai zo ya gaya maka gaskiya sai ni, komai ɗacinta kuma zan gaya maka a matsayina na abokinka kuma ɗan siyasa irinka. Ya zama wajibi a yi. An taɓa yin siyasa ba kashe kuɗi? Dole sai ka kashe kuɗi.
To, Allah shi ya zama, ai ba za su yi za a yi ba.
Amin.
Ba sai a yi list sai a sanar da ni. Amma duk Allah duk annabi, ba wai karkar ba don dukan list za a yi ba. Wanda suka wahalta wa jam'iyya su za a fara consider. To Allah.
Ba maganar dogon list ba ne, siyasan nan na gaya maka haka ta gada, za ka kashe, ka kashe, ka kashe, ka ga kamar zubarwa kake yi. Haka ake yi.
A'a, kar ka je ka kambamo abin da za mu zo muna abin nan, Allah. Mun da bai mustada.
Ai shi yasa nake faɗa maka dan ka shirya. Idan muka yi aure sai na raba ka da wannan aikin naka da kake yi. Dan ni ban yarda da shi ba. Saboda ayoyin Kur'ani sun fito ɓaro-ɓaro sun soke wannan aikin naka.
Kullum zancen ki kenan guda ɗaya. Ni kuma na faɗa miki cewa ni ma faɗa yin wannan aikin ne ba dan ina so ba. Kuma har cikin zuciyata na yarda da cewa shari'ar Allah ita ce shari'a ta gaskiya, babu wata shari'a bayan ita.
Amma kuma kuna yi wa mutane hukunci da shari'ar da mutane suka tsara.
Suna yi dai. Ai ni ba alƙali ba ne.
Duk ɗaya ne. Kuma wata rana ai za ka iya zama alƙali. Ka yi karatu. Na san ka karanta a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 44, 45 da kuma 49. Aya ta farko da Allah ya ce shi ne, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda ya yi hukunci da wani abin da ba mu muka kawo shi ba, wato Alkur'ani da hadisi, to wannan mutumin kafiri ne. Ya kuma sake cewa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun. Duk mutumin da ya yi hukunci da wani abin da ba mu muka kawo shi ba, to wannan mutumin azzalimi ne. Ya kuma sake cewa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Duk mutumin da ya yi hukunci da wani abin da ba mu muka tsara shi ba, to wannan mutumin fasiki ne. Kaga abu uku kenan: kafiri, azzalimi da kuma fasiki, duk akan mutum ɗaya. Kaga wannan abin shine dalilin da yasa ba na son wannan aikin naku. Kaga babu ta hanyar da za a warware wannan karatun kenan, Umar.
Yawwa, ga abbanki nan ya dawo. A daidai lokacin da yake so zufa ya karyo daga jikina. Ni kuma a yanzu da ke ganin na ƙoƙarin guduwa nake.
Haba Umar, to ai karatu muke yi, babu wani abin zufa a wannan wajen. Mu je ku gaisa.
Karatu ko attacking? Wannan ayoyi haka na fa san su, amma sai kin ƙara.
Reza. Lafiya ya lafiya ya aikin na lafiya lau. Hausa. Yawan ga irin tattarbar da aka sami.
Ya aiki. Gaskiya abban ki na ji da ke. Ban taɓa ganin uba da ɗa waɗanda suke wasa kamar yadda kuke wasa da abban ki.
Gaskiya ne Abba na yana so kuma ni ma haka, amma shi ma bana son irin aikinsa.
Ba kya son aikin lauya, ba kya son aikin siyasa.
Ƙwarai kuwa.
Gashi mijinki lauya, abban ki ɗan siyasa. Ya kika iya?
Ba yadda na iya, zan yi.
To dakata, bari ka ji. Wallahi idan kuka kuskura na ji labarin an ce kun je tarbiyyar mutumin nan, wallahi za mu sa kafa wando ɗaya da ku. Eh. To mai zuwa ya je ɗin, ai ina nan ina kasa kunne. Yau suna gurin wancan, gobe ana gurin wancan.
Ka yi haƙuri Abba, kan ranka ya ɓaci.
Alhaji, aini wannan mutanen naku gabaki ɗayansu ba su da gaskiya. A ce mutane daga ƙarya sai yaudara, su zauna su dinga zuba kaman gaske, nan ko wanda suke so daban a zuciyarsu.
Abba, wai me yasa ka shiga siyasa ne?
Mata bayani.
Da ke yanzu Hafsa, in baccin na shiga siyasar ke za ki ji daɗin rayuwa irin yadda kike ji a yanzu? Za ki zauna a katafaren gida irin wannan? Ki ci abin da kike so, ki sha abin da kike so, ko a'a kina jin in baccin na shiga siyasar ke har za ki samu damar ki makaranta wacce take tana ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu na duniya? Faɗa min.
Ba na jin daɗin irin waɗannan amsoshin naka, Abba.
To wace irin ansa kike so ki ji?
Banni da ita, ki banni ita ta faɗa min irin amsar da take so ta ji daga bakina.
Na zaci za ka ce ka shiga siyasa ne saboda shugabanci. Ka yi mulki yadda Allah da manzansa suka tsara. Ka zama cikin shugabanni wanda za su sami inuwar Allah. Ka yi mulkin da talakawanka za su ji daɗinka, mu ma kuma mu ji daɗi a lahira, kamar yadda Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sayyidul qaumi qadimuhum, wato shugaban al'umma shine wanda zai musu hidima. Kaga wato a maimakon mu mu ji daɗi, sai talakawanka su ji daɗi, mu kuma sai mu ji daɗi ran lahira.
Gaskiya ne. To ai Hafsa, ina ga a daidai wannan zamanin ban tunanin akwai ɗan